الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatun Alkur'ani da kuma ƙoƙarin bayanin wasu daga cikin ma'anonin ayoyin Alkur'ani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu karanta daidai kuma mu yi aiki da daidai, ya kare mu daga kuskure kuma ya hana mu yin aiki da kuskura. A jiya mun tsaya aya ta 152 a cikin Suratul An'am, wanda mun fara bayani sai kuma lokaci yayi ba mu kai ƙarshen ayar ba. Yanzu ma za a sake karanto ayar insha Allah domin mu ci gaba daga inda muka tsaya. Bismillah, akramakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا الكيل والميزان بالقسط، لا نكلف نفسا إلا وسعها، وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى، وبعهد الله أوفوا، ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
Na'am. A cikin wannan aya a jiya mun tsaya akan inda Allah ya ce wala taqrabu malal yatimi illa billati hi ahsanu hatta yablugha ashudda. Anan muka tsaya cewa wanda suke marayu kada a ba su dukiyarsu da aka ban musu gado har sai sun kai ƙarfinsu, wato ƙarfi kuma na shirya. Mun ji bayanin da malam ya yi, amma ya yi bayanin ne shi ma ba da ka ba, domin akwai wannan ayar a cikin Suratun Nisa: wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa wabtalul yatama hatta idha balagun nikaha fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim. Kunji sai Allah ya kira wa'inda ba su iya sarrafa dukiyar, wa'inda ba su iya kula da ita, wa'inda in an ba su barna za su, sai Allah ya kira su da asufaha, cewa suna da ƙarancin tunani, suna da ƙarancin hankali, ko kuma mai gwari-gwari cewa wawaye. Aka ce kada a ba su dukiya saboda barna za su. Daga ciki Allah ya ce har sai idan kun lura akwai shiriya tare da su. Ya za a gane suna da shiriya, sun shiryu, za su iya lura da dukiyar, in an ba su ba za su lalatar ba? Sai Allah ya ce a jarraba su, a jarraba su daga ɗan wani abu a gani ya za su a cikin mu'amalar su, a gaya suke yi. Shin abokai gare su wa'inda abokan nan ba za su bari su kula da dukiyar ba? A yi ƙoƙarin nuna musu cewa wa'innan abokan tun daga su suna da almubazzaranci, to ka rabu da su. In yaƙi to kaga ko an bashi ma za su tasa shi a kashe kuɗin.
Domin wani lokacin abokai su suke rikita musamman yara masu tasowa. Shi yasa dole iyaye su riƙa zaɓen ma 'ya'yansu abokai ma da za su yi hulɗa da su, saboda wani abokin zai ja hankali. Kuma gashi kamar yara masu tasowa maza sun fi sauraron abokanansu akan iyayensu. Hakanan 'yan mata da suke tasowa sun fi sauraron ƙawayensu akan iyayensu. To kun ga duk wanda ya zama da irin wannan halin kuma aka ce an mutu an bashi, to dole a samu natsuwa a tabbatar da cewa yana da hankali, yanzu ba zai biye ma abokai ba waɗanda za su batar da shi. Idan kuma abokai ne na ƙwarai, kaga madalla da wannan. A ce aboki na ƙwarai wanda zai taimaki abokinsa, kaga alhamdulillah. A ce kawa ta ƙwarai wanda za ta taimaki kawarta akan alkhairi, kaga alhamdulillah. Idan an samu wannan, sai ma a ci gaba da yin abin da ya kamata. To idan ya kai ga cewa ya kai matsayin da za a iya bashi dukiyar, sai a bashi. Daga nan kuma sai a ba al'amari ga Allah. Saboda mutum duk yadda kuma ya kai ga natsuwa kuma ya kai ga hankali, ya tafi da dukiyan yana ƙoƙarin ya juya ta, sai kuma abin da Allah ya so. Za ka ga mutum da hankalinsa da natsuwarsa kuma ya sa dukiyar, idan akwai jarrabawa sai kaga kuma dukiyar bata je ko ina ba. Wani kuma sai ka nemi ma ka raina shi, amma sai sa dukiyar kaga tana ta tashi, kaga sai sama take, sai sama take, ya kaga ana cewa wai wani shi mun gan shi wani sakare sakare, kuma gashi ya iya kasuwa. Al'amari ne na Allah. Da haka in dai an samu natsuwa sai a bayar. In Allah ya sa albarka sai dukiyar ta haɓaka. In Allah ya so ya jarrabi mai dukiyar sai kaga ta mutu. In ta mutu ba a cewa ya kashe ta, hukuncin Allah ne. Kamar babban mutum ko wanda yake a kasuwa ko wanda ake so a gwada, in dai ba maɓarnaci ba ne, in dai ba wani abu ya bayyana ba na laifinsa ne, dukiya idan an samu matsala sai dai a ce to a ƙara gyarawa, amma baka cewa kaza ne, saboda kaddara tana iya faɗawa kan kowa. So idan ya kai wannan matsayin sai a bashi dukiyarsa. In Allah ya so ya sa mushi albarka sai ya sanya, in Allah ya so ya jarrabe shi zai jarrabe shi. Wannan kuma ba wanda ya isa ya hana hukuncin Allah. Sannan Allah ya ce wa auful kaila wal mizana bil qist, ku cika wato mudu da kuma sikeli, bil qist da adalci, shine bil adli wa tarkil bukhsi, kada ku riƙa tauyewa. Nan kuma an shiga cikin al'amarin 'yan kasuwa masu awu da masu awu ta hanyar mudu da kuma masu awu na sikeli. Allah ya ce lallai ne ku cika. Wannan umarni ne daga wurin Allah. Shi yasa sai Allah ya tsawatar, ya yi kashedi ga waɗanda ba sa cikawa. Suratul Mutaffifin musamman kan wannan al'amarin ta yi magana farko farkonta. Allah ya ce wailun lil mutaffifin alladhina idha iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin azim. Allah ya ce tsananin azaba ya tabbata ga masu tauye mudu da skeli. Ya ake ana gane suna tauyewa? Su ne alladhina idhaktalu ala nasi yastawfun. In za su saya daga wajen mutane sai su tsaya sai an cika daidai sannan a saida musu. Ka zo za ka saida buhunka, ya ce ai bari mu ga tiya nawa ne, saboda wani buhun bai cika. Sai su ɗauko abun awo, ya sunan shi tiya, sai a ɗauko tiyar su dama ta wadda ba za a kware su ba, ba sai da tiyar ka ba, da ita za a auna a ce kaga bai cika ba, da haka yanzu sai an rage kuɗi. Amma su in za su saida sai kuma su ɗauko wata tiyar daban ba wadda suka saya da ita ba, shine wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Amma su in za su auna wa mutane ta hanyar mudu ko ta hanyar sikeli, su kuma sai su tauye. To ta haka ake gane masu tauye ma'auni. Sai Allah ya ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, su wa'annan ba sa zaton cewa za a tayar da su ranar alkiyama, li yawmin azim, dan wani yini mai girma, yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, ranar da za a yi cirko cirko a tsaya ana jiran Allah madaukakin sarki ya zo ya hukunci. Irin wannan rashin wato awo mai kyau da tauye mudu Yana da haɗari sosai. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, daga cikin abin da malamai suka faɗa na dalilin saukar wannan ayoyin da muka karanta, lokacin da ya zo Madina akwai wani da ake ce ma Abu Juhaina, wanda sai manzon Allah ya gan shi da tiya biyu. Wannan tiyar in zai saya a wajenka, wannan tiyar kuma in zai saida maka. Shine sai Allah ya yi hukunci cewa a'a, masu wannan kuma kalli abin da ake tauyewa a cikin mudu da skeli za ka iske kaɗan ne. Wannan kaɗan kaɗan ɗin, saboda da yawa za a yi, sai a tara, wai daga nan an samu. Shi yasa sai Allah ya kira shi mutaffif, wanda yake cire ɗan abu kaɗan. Kai kana ganin to dan na ɗan cire wannan ɗan abun kaɗan, to sai Allah ya ce azaba mai tsanani za ta tabbata akan ka dan wannan abin da ka rage. Wani lokacin a lotsa tiya dan ta ɗan rage wani abu. To duka wa'innan Allah ya yi umarni cewa lalle a cika mudu, a cika skeli, in za ka saya da in za ka saida, babu cuta, babu cutarwa. Illa iyaka kai ka siya a kaza, za ka saida a kaza, ka ɗora ribarka. Mai so ya siya, wanda kuma baya so shikenan, domin ita riba halal ce, kun ba a ce dole ga iya riba ba. Illa iyaka mutum zai ƙoƙari ya ga shi kuma ya sauƙaƙa ma al'umma gwargwadon ikonsa. Wannan awo na skeli da mudu yana da haɗari, magabata ba su bar shi da wasa ba. Akwai wani daga cikin magabata da yake cewa shi ya shaida duk mai awo ɗan wuta ne. Ya ce duk mai awo ɗan wuta ne, saboda kawai 'yan kaɗan ne suke tsira daga tauyewa. Abin da ya faɗa ba wai abu ba ne da za a sallama kai tsaye, domin ai ba kowa ba ne mutumin banza, ba kowa ba ne macuci. Amma irin yadda ya samu kanshi a cikin al'ummar da lokacin da ya magana da yadda ya ga abin yayi yawa, sai yake ganin ma wai waye ma zai tsira, waye zai tsira daga wannan? Kuma duk wanda yake tauyewar, to lalle dan wutan ne, tunda Allah ya ce wailun, azaba, azaban ma mai tsanani. Akwai wani daga cikin magabata har ila yau ya ce yana da wani ɗan uwa, ya zo wurin shi na cikin halin rashin lafiya mai tsanani. Da ya zo ya ga halin da yake ciki, sai ya ta bashi kalmar shahada, yana kai kalmar shahada, kalmar shahadan nan ta ƙi zuwa. Can sai Allah ya sa ya farka, ya dawo cikin hayyacin shi. Sai ya ce, ina ta baka kalmar shahada ka ki karɓa. Ya ce, ina jin ka. Ya ce, ina jin ka, matsalan shi ne ta ƙi faɗo ne. Ya ce kuma abin da nake gani shine matsala mudu da sikeli. Sai ce, dan uwana, wato tauyewa kake yi ko? Sai ya ce wallahi bai tauyewa, amma dai tun da yake yi bai checking, bai dubawa ya ga shin mudun na nan lafiya lau ko ba lafiya lau yake ba. To ka san ko duk abin da kake yau da gobe baka checking, ai dole zai ragu ko ya ƙaru. Sai ya ce wannan abin shine yake ganin ya bashi matsala. Shi yasa ba sa wasa dangane da kula da abin da ya shafi haƙƙi. Kuma wannan me yasa aka ce tauye mudu ko sikeli yana da haɗari, za a gamu da azaba mai tsanani? Saboda haƙƙin mutane ne, haƙƙin mutane ne, haƙƙin mutane ba ragowa a ciki. Kana tauye haƙƙin mutane, to Allah ba zai barka ba. Kun baka cewa wannan mutumin talaka ne, bari in tauye shi, ba zai gane ba. Ko ka ce wannan mutumin mai kuɗi ne, bari in tauye shi, ai shi kuɗin sun mai yawa. Kowa ka tauye, Allah ba zai barka ba. Kowa mana mai haƙƙi sai ka bashi haƙƙinsa. Shi yasa duk abin da ya shafi haƙƙin al'umma Allah baya raga mana, sai ya gaya mana cewa akwai matsala. To bayan Allah ya yi umarni da cewa a cika mudu da sikeli da adalci, adalci shine a cika su fam, a tabbatar sun cika. Sai Allah ya ce la nukallifu nafsan illa wus'aha, ba ma ɗora ma wata rai wani abu na shari'a mai nauyi wanda za ta ɗauka face abin da take da iko a kansa. Kaga wannan rahama ce ta Allah. In Allah ya ga dama sai ya ce sai mun ɗauka, amma sai ya ce ba zai ɗora mana abin da ba za mu iya ɗauka ba. Shi yasa duk abin da ya zo na shari'a sai ka ga ana cewa a yi shi gwargwadon iko. Fattaqullaha mastata'tum, gwargwadon ikonku. Irin wannan abin da ake nufi Ba ana nufin kuma ga abin za ka iya ba ya ce ni gaskiya ba, ni ba haka nake so in yi ba, ba shi ake nufi ba. Domin wasu kuma suna ma wannan aya gurguwar fahimta. Misali, sai aka ce za a zo a yi sallah. Sallah a tsaye ake ko a zaune? A tsaye ake yi. Kawai sai mutum ya zo za a yi sallah sai ya ce kai wallahi na yi aiki na gaji, kasala nake ji, bari in zauna. Kaga wannan ba gwargwadon ikon shi ba ne, lalaci ne. Yana iya tsayuwa, wai shi kawai tunda dai akwai hanyar zama bari ya zauna. Wannan ba za ka yi aiki da la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha ba, dan kana iya tsayawa. Sai dai halin rashin lafiya, ko kuma i gajiyar ta kai ga in ka tsaya abin har ya zama maka rashin lafiya, ba za ka iya sallar ba. Amma dan kana jin kasala ka ce wai ka zauna, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, fattaqullaha mastata'tum, ba haka ake nufi ba. Wanda ba shi da lafiya bai iya tsayuwa sai yayi haka. Kamar wannan auna mudu da skeli, sai mutum ya zama ya yi ƙoƙarin samun cikakke, yana yin bakin yinsa, kuma yana ƙoƙarin yana cikin yana ganin lafiyarsa. A cikin hakan sai aka samu kuskure ba da gangan ba, to kaga wannan ba shi da laifi, saboda la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, saboda yayi bakin yin shi ya ga cewa yayi da kyau. To kaga kuskuren da za a samu a ciki bai da laifi, saboda ba shi da ikon ya san gaibu, amma bakin abin da ya iya sani ya tsare daidai gwargwado. Hatta wajen sadaka, sai a zo masallaci a ce fi sabilillah, kana da ikon ba da 1,000, komi ba za ka ji ba, sai ka ce a to ai bari in ba da ₦10. Yanzu ₦10 ce Allah ya hore maka iya badawa? 1,000 ya hore maka. Wanda aka hore mai ₦10 sai ya bayar. Saboda idan aka ce abu ne za ka bayar don ka samu lada a wurin Allah, to in ka tauye sai Allah ya tauye maka, in ka cika sai Allah ya cika maka. Duk ikon da kake da shi, kakkai wasa da ikon. Ka san inda zai je, wurin wanda zai ninninka maka ne, shine Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ya ce bai ɗora ma wata rai nauyin wani abu na shari'a sai abin da take iyawa, taqatiha, ikon tafi zalika a cikin haka. Fa in akhta fil kayli wal wazni wallahu ya'lamu sihhata niyyatihi fala mu'akhadhata alayhi. Idan mutum ya kuskure a wajen awon nan, Allah kuma ya san kyakkyawan niyyarsa, da gaske yake so yake ya auna da kyau, to Allah ba zai kama shi da wannan ba, saboda kuskure. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Kaga kuskure aka yi, Allah ba zai kama shi da wannan ba. Malai ya ce kama warada fi hadithin. Sannan Allah ya ce wa idza qultum, idan za ku yi magana, fi hukmin aw shahadatin aw ghairihima, za ku yi magana a cikin wani hukunci. Hukunci ne zo wurin ku, ne masu hukunci, ai da baki za ku yi magana, da baki ga hukunci kaza. To in za ku yi hukuncin nan, ko za ku ba da shaida, idan an nemi ku ba da shaida, ba shaida'u ba, wanda ba a neme shi ya ba da shaida ba. Duk wanda ba a neme shi ya ba da shaida ba ya zo yana ba da shaida, wannan zaka samu mafi yawancin su makaryata ne. Duk wanda zai zo ya ta magana ba a nema a wurinsa ba, to makaryaci ne, mafi yawancin su makaryata ne, suna da wani abin da suke so su cimmawa. Da haka ka yi haƙuri da shaida ka sai an nema. To idan mutum zai yi magana game da wani hukunci ko wata shaida da zai bayar, sai Allah ya ce fa'adilu, ku yi adalci. In za ka ba da shaida kai adalci. Yanzu nan muna cikin masallaci, sai a ce an aje wani kofi ba a gan shi ba, sai aka ce wani kai muka gani kusa da masallaci, me ya faru? Sai ka ce tuna dai ga wani ya wuce da hannun shi a cikin riga, ina ga ko kofin ya ɗauka. Kaga ko da ba shi ya ɗauka ba, kaga ka haɗa shi rigima da masu kofi. Menene adalci? Kaga wanda ya ɗauki kofi, gaskiya ban gani ba. Kaga wanda ya shiga masallaci, eh wane ya shiga masallaci. Yanzu wannan abin da ka faɗi akwai adalci ko ba adalci? Amma in ka alakanta shi da wannan alhali baka gani ba, kaga babu adalci a ciki. Dan haka Allah ya ce in za ku yi magana to ku faɗi abin da yake fa'adilu, ku yi adalci, bi sidqi, da gaskiya.
Me ake ce ma gaskiya? Shine tabbataccen abu, ba abin da ake zato ko zargi ba. Wannan ba gaskiya ba ne. Zato ba gaskiya ba ne. Inna dhanna la yughni min alhaqqi shay'a. Zato dangane da gaskiya ba a bakin komi yake ba. Na haka ba a gina hukunci akan wannan. Amma abin da yake gaskiya, to in za ku ba da shaida, ku bayar da abin da yake na gaskiya, shine adalci. Wannan kuma shaidar, walau kana dha qurba, ko da wanda za ku ba da shaidar a kansa makusancinku ne, ai almaqulu lahu aw alaihi, wanda za ku ba da shaida ta amfani a gare shi ko wanda za ku ba da shaida ta matsala a kansa, shine aw alaihi. To wannan wanda za ku ba da shaida a kansa, ko da makusancinku ne, ai qaraba, wanda yake akwai dangantaka. Domin wani abin kaga in aka ce ka ba da shaida ga na kusa da kai ko wanda ake tare, abin na da wahala, musamman idan shaida ta matsala ce. To amma in an nema kuma kai ne shaidan, to ka ji tsoron Allah ka bayar. Dan uwanka ne ya ɗauki kofin nan, kamar yadda ba da misali, ka ga san da ya ɗauka, wa ya ɗauki kofi, wa ne ya ɗauka. Idan kuma ba zuwa aka a nemi shaida ba, kai ka gan shi zai ɗauka kuma ka san ba nashi ba ne, kai mishi nasiha. Kakka ce ina kallon ka a zuciyarka sai ya ɗauka, Allah Allah kai ke kai kuma masu kofi su zo ka ba da shaida, kai ma baka kyauta ba. Tunda har ka ga yayi kuma kana da daman magana, yi mishi nasiha kan ma ka bari ya ɗauka. A ce baruwa ne ya laifi don mu samu hanyar da za mu cutar da shi, wannan ba daidai ba ne. Shi yasa hatta al'amarin da ya shafi rayuwa na ƙasashe, za ka samu ƙasashen da suka ci gaba ƙoƙari suke su hana laifin, ba wai su bari a yi laifin ba su yi hukunci. Ko a gida, ko a makaranta, ko a ma'aikata, ko a ina ne, tsarawa ake yadda ma ba za a yi laifin ba daidai gwargwado. Ya fi dacewa da a ce a bari a sake a yi ta laifi ana hukunci. Hukunci yau da gobe gajiya kake da shi. To idan mutum zai ba da shaida, ya ba da shaida ta gaskiya, ko da wannan da za a ba da shaida game da shi makusanci ne. Wa bi ahdillahi awfu, kuma ku cika alkawarin Allah. Ai ma ahidallahu ilaikum min al'umur, abin da Allah ya muku alkawari na al'amura al-ma'duda, wa'inda suke ƙididdigaggu, au maf'ula, ko wanda ake aikatawa. Ai ma ahadtumullaha alaihi, abin da kuka yi ma Allah alkawarinsa min al-imani, na yin imani, kun yi alkawari za ku yi imani da Allah, to ku cika wannan alkawarin, ku yi imani na haƙiƙa. Wan nuzur, da kuma bakance ko alwashi, kayi alwashi, kayi bakance cewa za ka yi abu kaza, kai ma Allah alkawari, to wannan ma ka cika shi. Wa gairihi, da wani irin wannan alƙawura. Wa ma ja'alahu Allahu min al'uhudi fi ma bainakum, sannan akwai alƙawura tsakaninku ku mutane, wanda Allah ya sanya ku riƙa yin alƙawarin a tsakaninku. Ne maka alƙawarin kaza, ka cika. Ne maka alƙawarin kaza, ka cika. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu aufu, duk abin da kuka kulla tsakaninku to ya zama alƙawari, ku cika shi. Dan in ba ku cika shi ba, to sai Allah ya tambaye ku. Hatta in abu kuka shirya tsakaninku, ko kuka ce kaza kaza, kuka yi wani sharaɗi na wata mu'amala, in dai abin bai sa'a ma shari'a ba, to sai ka cika shi. Duk wani yana ƙarƙashin wa bi ahdillahi awfu. Da haka duk abin da aka shirya da kai bawan Allah, kai ƙoƙari ka cika. Kakka zama mutum a kulla abu da kai a shirya amma ka zo ka warware, to sai ka zama mutumin da ba na ƙwarai ba. Domin mutumin ƙwarai yana cika duk abin da yake alkawari tsakaninsa da Allah, yana cika duk abin da yake alkawari tsakaninsa da bayin Allah. Allah ya ce zalikum wasakum bih, wannan bayanan da muka ji su ne wanda Allah ya yi mana wasici da su, ai amarakum bihi, wanda Allah ya umarce ku da shi, la'allakum tadhakkarun, ko za ku wa'azantu. Bi takhfifi tadhakkarun, wa quri'a bi tashdidi la'allakum tadhakkarun. Malai ce fil umuri al-khamsati al-ula, a cikin al'amura guda biyar na farko, ayar da aka karanta qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum, akwai abubuwa guda biyar a ciki. Qala, a ƙarshen ayar sai Allah ya ce la'allakum ta'qilun. Ƙarshen ayar kun ganta aiko, Allah ya ce ko za ku hankalta. Li'annaha zahiratan, domin duk abin da aka faɗi a waccan ayar, wannan abubuwan da aka lissafa guda biyar a bayyana suke. Wa fil arba'atil akhira, Kuma guda huɗu da aka karanta a wannan ayar da muka karanta a yanzu, su kuma ƙala a ƙarshe sai Allah ya ce la'allakum tadhakkarun, domin ku wa'azantu, li'annaha khafiyatan ghamida, domin a ɓoye take. Abubuwan da duk aka faɗi a nan wurin zaka iske suna da wahalar ganewa. Bari in karanto mana ku ji. Na farko aka ce kada kusanci dukiyan maraya sai ga abin da yake mafi kyau. To kaga kuma zaka ciyar da shi, zaka tufatar da shi. Kaga abu ne wanda yake yana sai an yi taka tsantsan, ba abu ba ne haka mai sauƙin ganewa da wuri. Sannan magana cika mudu da sikeli ba abu ba ne mai sauƙi, mun ji irin wahalarsa, dole sai mutum yana bi a hankali. Haka magana, in za ka yi magana ka yi adalci. Kalli dai bakinmu da bai da control. Da abubuwa ne wanda za ka samu cewa abubuwa ne wanda suke za ka gansu kamar da sauƙi, kuma sai su sauran halakar da mutum. Shi yasa sai Allah ya ce har zuwa ƙarshe ce la'allakum tadhakkarun, dan ku wa'azantu. Duk abin da za ku yi saurin halaka da shi to ka ku faɗa mashi, saboda da zaran kun tafi da wuri sai ku gangara cikin wuta. Allah ya tsare mu. Ya ce labudda fiha min al-ijtihad, wa'annan dole ne sai mutum ya daddage sosai, wa dhikri al-kathir, da yawan tunawa, hatta yaqifa al-mukallafu fiha ala mawqif al-i'tidal, har shi bawan Allah wanda aka dora mushi nauyi na shari'a baligi har ya zama ya tsaya a matsayi madaidaici ta yadda ba zai fada ma wannan hadarin ba. Sannan thumma Aqaba ba'da hadhihi al-wasaya al-hakima, sannan sai Allah ya yi ta'aqibi bayan wa'annan wasiyoyi wanda suke masu cike da hikima, allati amara Allah biha ibadahu, wanda Allah ya umarci bayinsa da su, wa nahahum an irtikabi addadiha, kuma Allah ya hana bayinsa su aikata irin su. Faqala, sai Allah ya ce
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Na'am, Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Lalle wannan wa anna bil fathi anna ala taqdiri lam wa quri'a bil kasri wa inna hadha istinafan, wa anna hadha sirati, hadha ay alladhi wasaitukum bihi, wannan abin da ne muku wasici da shi, au jami'a ma fi surati, ko duk abin da ke cikin wannan sura, min ithbati tauhidi, na tabbatar da kadaita Allah, wa nubuwati, da kuma tabbatar da annabta ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa bayani shari'a, da kuma bayani na shari'ar musulunci. Sai Allah ya ce duk wannan bayanan da kuka ji, sirati mustaqima, hanya ta ce miƙaƙƙa guda ɗaya. Malam ya ce hal ai halu kauniha siratan, fattabi'uhu, dan haka ku bi wannan hanyar guda ɗaya, wala tattabi'u subula, kada ku bi 'yan hanyoyi, at-turuqul mukhalafatu lahu, hanyoyin da suka saba ma hanyata. Idan kun bi wa'annan 'yan hanyoyin, fatafarraqa bikum an sabilih, sai ta raba ku daga hanyar Allah, sai ta hana ku bin hanyar Allah. Malai ce fihi hadfu ihda ta'aini wa antum ma'aha wa tamilu bikum an sabili, sai ta karkatar da ku daga bin hanyar Allah, ai dinihi, daga bin addinin Allah alqawim, wanda yake miƙaƙƙe, wa huwa islam, shine addinin musulunci. Ayar tana magana akan cewa hanyar Allah guda ɗaya miƙaƙƙa ce. Addinin Allah da kaɗaita Allah abu ne guda ɗaya, hanya ce miƙaƙƙa, ba wani kwana a cikinta. In aka zo aka ce a sha kwana, kaga kwana ta sha bamban da wannan miƙaƙƙa hanya, to sai Allah ce kaka bi ta. Wannan tana buƙatar mu samu cikakken bayani ita ma a kanta, sai dai saboda lokaci za mu yi ƙoƙari mu ja burki, sai idan Allah ya kai mu gobe. Akwai buƙatar mu fahimci siratallahi, hanyar Allah wacce take miƙaƙƙa, da irin yadda ake kaucewa abi hanyoyin da suke karkatattu. Ka san mu akwai san shortcut, da an zo aka ce ga inda za a miƙe, ya ce amma in ka ratse na wurin za ta bullo da kai, sai ka ga mutum ya ce a bari mu bi. To za mu ji haɗarin da ke cikin irin wannan idan Allah ya kai mu gobe. Allah kuma ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya. A kai, subhanallah, akwai tambaya da jiya na mance ta, bari in yi ta a gurguje. Cewa tambaya ce akan abin da ya shafi gado, cewa wanda ya rasu baya da ko ɗiya ne, baya da ɗa ko ɗiya, amma yana da uwa da ‘yan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya, Da wa'inda suke uba ɗaya, suwa za su gaje shi? An farko an ce yana da wa? Yana da uwa ko? Uwa za ta gaje shi. Sannan yana da 'yan uwa, uwa ɗaya uba ɗaya. Idan 'yan uwan nan wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya dukkan su mata ne, to za su gaje shi. Sannan kuma wanda suke uba ɗaya idan maza ne za su gaje shi, idan wa'incan da suke shaƙiƙai mata ne. Amma in wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya akwai maza akwai mata, to wanda suka haɗa uba ɗaya ko da maza ne su ba su da gado. Kenan a wannan tambayar da yi, masu gadon su ne ita uwa tana da kashi 1 bisa 6, sai kuma su ‘yan uwa shaƙiƙai za a raba musu lizzakari mithlu hadhil unthayain. Allah ya sa mu dace. Masha Allah.